Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma ga babban sirri mun zo muku da shi, ga babban laƙani mun zo muku da shi mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu mijin aure da yardar Allah. Wannan sirrin in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Ko kuma mace bazawara ne ke, kina ta so za ki yi aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Ko da ace mace, wata macen za ka samu kwata-kwata manema ma basa zuwa wajenta. Wata budurwa za ka samu samarin ma basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata bazawarar ma za ka samu zaurawan ma basa zuwa, manema basa zuwa wajenta kwata-kwata. To in har kina so Allah ya miki farin jini na samari, in har kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai baki manemi, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma samari basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, ko kuma samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma da zarar an ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya sake ki ko kuma tun da mijinki ya rasu kike ta so za ki sake wani auren, amma kuma kwata-kwata zaurawa basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, ko kuma a'a zaurawan maneman suna zuwa, amma kuma daga kin ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma in ya tafi ba zai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin in dai mace budurwa mijin aure kike nema, so kike za ki aure, so kike Allah ya baki miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, so kike kiga kin samu miji kin yi aure, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Kuma budurwa za ta iya yi da kanta, bazawara za ta iya yi da kanta. In ma magidanci ne kai kana da 'ya, za ka yi wa 'yarka. In ma uwa ne za ki yi wa 'yarki. In ko mutum budurwa ba za ki iya yi ba ko bazawara ba za ki iya yi ba ko mahaifinki ba zai iya miki ko mahaifiyarki ba za ta yi miki, to mutum zai iya sawa sai a yi masa insha Allahu ta'ala.
To yanda ake amfani da wannan sirri shine idan mace budurwa kina so zaki, ko mace bazawara idan kina so zaki, ko mahaifin yarinya ne zaki wa 'yarka, ko kuma mahaifiyar yarinya ne zaki wa 'yarki. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai mace ta tashi sai ta yi alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Kowace raka'a za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a, raka'a biyu za ki yi. To in kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Sai ki faɗa ya Rabbi Allah zan yi shi ne 1111 da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jinin manema, Allah ka bani miji na aure. Haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara za ta faɗa. In kuma uwa ne za ki da niyyar Allah ya kawo wa 'yarki mijin aure. In mahaifi ne za ki da niyyar Allah ya kawo 'yarka mijin aure. To kullum ana yin wuridin sa ne 1111 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zakaru manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Wallahi budurwa ko bazawara in dai kin wannan da izinin Allah za ki samu miji in sha Allah.